الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya biya mana bukatunmu, ya yaye mana abin da ke damu mu, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau zama na uku kenan a cikin wato karatun tarihin yaƙin Badar. Jiya mun kwana inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla wato majalisi na tattaunawa da jin shawarwarin sahabbai dangane da yanayin da aka tsinci kai a ciki. Mun sani sahabbai ba yaƙi suka fito ba, an fito ne tarar waccan oda da aka yi ta Abu Sufyana. To ita kuma wannan oda ta kuɓuce, kuɓuce wacce kuma zai sabbaba yaƙi. Su kuma mutanen Makka ga sunan sun shiryo, kafirai kenan, sun shiryo sun nufo Badar da niyyar yaƙi. Su da farko dai da shirin yaƙi dama suka fito, nan kuma rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da shirin yaƙi aka fito ba. Kaga lallai ai nazari a ga yaya za a bullo wa al'amarin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla wannan mitin, aka zauna. Bangaren muhajiruna, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sayyidina Miqdadu, duk suka tashi suka nuna goyon baya 100% kan cewa lalle lalle a fita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya ra'ayinsu kawai yake so ya ji ba, domin a wannan tafiya ba su kaɗai ba ne ba. Dukkan yaƙoƙi da aka fita na baya kafin wannan Badar babba, iya muhajiruna ne zalla, ba a taɓa fita da balansare ba. Wannan karan kuma an fito da su, su kuma an yi mitin da su kamar da muka ambata a lokacin da aka yi Aqaba, lokacin da suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dagarin su, an rubuta yarjejeniyoyi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato family din Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sayyidina Abbas yake wakilta, da kuma su mutanen Madina, cewar lalle lalle fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai daraja cikin mutanensa, cikin family ɗinsa, ana ba shi kariya, ana kula da shi. Dan haka ba za mu ba ku shi ku tafi da shi Madina haka kawai ba tare da mun ajiye yarjejeniyoyi ba. Aka ajiye yarjejeniyoyi za su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da suke kare kansu da ƴaƴansu da dukiyoyinsu, amma a garin Madina. To nan kuma gashi an fito wajen Madina, ba a Madina ake ba. To don haka ya zamana ana buƙatar a ji ra'ayinsu. To kamar yadda muka ga sanar muka faɗa kai jiyan, an samu shugabansu wanda yake magana da yawunsu ya tashi ya faɗi kalmomi masu zaburarwa, kalmomi masu daɗi, kalmomi masu wato motsa wato fawa ya faɗa, wato sai na Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai ya ji daɗi da wannan jawabi na Sa'adu dan Mu'az. Da haka da ya tashi ya jawabi cewar muna goyon bayan ka ya Rasulullah, mun yarda da kai, mun yi imani da kai, mun ba da gaskiya da kai, duk abin da ya bayyana gare ka kaga cewar shi za a yi, kawai ka yi, muna biye da kai. Da haka a wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai bishara cewar to Allah ya mun alƙawarin ɗayan jama'un nan guda biyu, in ba a kamsa yaƙi ba to lalle za mu kama Abu Sufyan da abin da yake tattare da shi na dindina, idan kuma ya kubuce mana to lalle za a gwamza yaƙi, amma kuma mu muke da nasara. To a nan muka kwana. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar wannan guri da ya da zango, wato Zafirana kenan, ya bi ta tudu da ake ce mishi a Safir, sannan ya gangaro daga wannan tudu zuwa wani gari da ake ce mishi a Dabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Hannan, wato wani tudun rairayi na Hannan, wanda tudun rairayi ne girman sa kamar dutse, ana ce mishi Hannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a ɓangaren damansa, sannan ya sauka kusa da Badar. To daga nan Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tashi da wato aikin istikshafi. Abinda ake cewa istikshafi shine bincike. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da bincike da kansa ba tare da tura wakilci ba. Da kansa sallallahu alaihi wasallam ya tashi tare da abokinsa cikin kogo, wato sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara mishi yadda, Suka tashi suka tafi binciken yaya wai menene yake gudanawa ne. Saboda haka suna kewayawa a gefen inda mutanen Makka suka yada sansaninsu na soji. Kawai sai ga wani wato tsoho na Larabawa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bawan Allah, ya mun za mu maka wata yar tambaya. Ya ce to. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi kan sha'anin Qurayshawa, ya tambaye shi kan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ina fata an fahimce ni. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya tashi yin aikin security ne, kuma yana koyawa security na duniya. Idan ana aikin security baya identifying din kai, mutum ya fito ya nuna shi wane ne. Gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu wannan tsoho, tambaya ya ce mishi, kai bawan Allah, yaya labarin mutanen Makka ko yaya labarin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga bai bayyana shi waye shi a wannan aikin, dan a koyawa duniya yadda ake aikin security, alaihi salatu wassalam. Da haka kaga ya tambayi rundunar guda biyu dan ya ƙara ɓoye lamarin. Saboda haka sai shi wannan dattijo Balarabe sai ta yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai na Bakar, a'a, ba zan ba ku labarin abin da yake faruwa ba sai kun gaya mun su waye ku. To ba. To gashi dai ana aiki ne na tsaro, a tsaro ko ba a identifying din kai, shi kuma gashi ya ce ba zai ba da labari ba, lalle lalle sai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa min shi waye shi da kuma sai na Abubakar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa, za akhbarta na akhbarnaka, kakka da mu, in dai ka gaya mana tambayar da muka maka, mu ma za mu gaya maka su waye. Sai dattijo ya ce, au, zaka bi zaka wannan da wannan kenan, in gaya muku za ku gaya mun. Shikenan sai manzo Allah ya ce, eh, ka gaya mana, sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan dattijo ya ce, to ni dai labari ya ishe min cewar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun fito ranar kaza da kaza, ya faɗi ranar. Sai ce, fa in kana sadaqal ladhi akhbarani, in dai wanda ya gaya min labari cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fito rana kaza da kaza, in dai gaskiya ya gaya mun, fa humul yawma bi makani kaza wa kaza, to a yau ɗin nan lallai suna gurin kaza da kaza. A fahimci wani abu, a wancan lokaci Larabawa suna irga tafiya ne da tafiyar kwanaki ake irga tafiya, wane daga gari kaza zuwa kaza kwana kaza za, daga gari kaza zuwa kaza kwana kaza za. To ya ce ran kaza suka fito, ya san in dai ranar nan suka fito to lallai ba za su wuce guri kaza ba, domin kwanan su kaza kenan, daga ranar kaza zuwa kaza an to daga Madina tafiyar kwana kaza za ta ba da guri kaza ne. To da haka bawan Allah nan sai ya faɗi inda rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, bai kuskure ba. Sai ce sannan labari ya ishe mun Qurayshawa sun fito su kuma ranar kaza da kaza, in wanda ya gaya min labarin nan gaskiya ne, to a yau Qurayshawa suna waje kaza da kaza. Shi ma sai ya faɗi inda rundunar Qurayshawa take. To da haka da ya gama gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar wannan amsa, sai ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mimman antuma, ku daga ina kuke? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahanu min ma'in, mu daga ma'in muke, nahanu min ma, mu daga ma muke. Kuma sarawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya anu gabarinsa, wa baki sheku ya tafawahu, shi wannan dattijo sai ya tsaya kuma yana ta magana, a'a, ma min ma, amin ma daga ruwa, sai ke zaton wani daga bakin rigasa suke, daga ruwan Iraki kenan suke, daga to daga wannan manzo Allah sallallahu ya yi koya wa duniya yadda ake yin irin wannan aiki na security. Kaga bai mutu ya ce ni ne wani, ni ne wani, a'a, mu daga ina kuke? Yace daga ruwa muke. To malamai suka ce, to wai wani ruwan ake nufi? Sai aka ce ai Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy, ai kowane raye daga ruwa yake, shi manzo Allah yake bi ba fiye nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nufi daga ruwa, asalin mu daga ruwa muke. Kaga shikenan an faɗa abin da yake zance na gaskiya, domin shi manzo Allah baya faɗa abin da yake ba haka ba. Da haka sai aka yi abin da ake ce mishi tauriya, wato zikiru shay'i laha ma'ana, zikiru kalimati laha ma'ana, ya ambatan kalma tana da ma'ana guda biyu, Ma'ana ta kusa ba ita ake nufi ba, ma'ana ta nesa kuma ita ake nufi. Sai dai shi abokin zance zai zaci ma'ana ta kusa zai ita zai kawo, shi kuma wanda ake yake magana ba ta kusa din yake nufi ba, ta nesa yake nufi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya bar wannan tsoho a nan, yana ta tunanin cewar to daga ruwan Iraki kenan suke, bakin ruwan Iraki. To bayan nan ana ƙara son a sami information, tsarin bayanai akan rundunar Maka. To da haka a yammacin wannan rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake tura wa dan nemo labarai, sababbin labarai, a je a yi bincike akan labarin makiya. To da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya jagorori guda uku daga muhajirin su tsaya su yi wannan aiki. Na farko Sayyidina Ali bin Abi Talib, da sayyidina Zubair bin al-Awwam, da sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara musu yadda, cikin wasu jama'a daga sahabbansa. Sai suka tafi zuwa ruwan Badar. Suna zuwa ruwan Badar sai suka yi adabu, ma'ana suka riski wasu yara ƙwaya biyu suna wato ebo wa rundunar Makka ruwa. Bayi ne ƙwaya biyu suna ɗiban ruwa a ruwan Badar, kuma wannan ruwa za su je su kai wa rundunar wato mutanen Makka ne. Saboda haka take suka yi kama su, suka yi arrestin ɗinsu, suka kamo su su biyun nan, suka zo da su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda suka ƙaraso, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tada sallah. Saboda haka sahabbai da suke zaune kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan da sallah, sai suka dinga yi musu tambayoyi. Suka ce, kai ku su waye ku? Sai su ce, mu masu ebo Qurayshawa ruwa ne, sun aiko mu mu ebo musu ruwa. To su sahabbai ba haka suke so su ji ba, su sun fi so su ji an yi magana Abu Sufyana, Allah ya kara musu yadda. Ba maganar runduna suke so ba, dan ba maganar yaƙi suke so ba. Sun fi so a yi maganar Abu Sufyana, domin nan ya ɗan fi sauƙi sauƙi, kuma a nan akwai ɗan romo romo. Da haka da ya suka ce su ai masu ebo ƙwarai sha ruwa ne, to sahabbai ba su ji daɗin wannan tambaya ba. Su so suke su ce yaran Abu Sufyana ne, saboda har yau suna da kwaɗayin cewar lalle za su kama wannan wato wannan ayari na Abu Sufyana. Da suka ba su wannan amsa, sahabbai ba su ji daɗin ta ba, kawai sahabbai suka kama tafkansu. Manzo Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga tafkansu, ku gaya mana ku suwaye. Suka ce a mu masu shayar da ruwan Qurayshawa ne, masu ebo musu waya ne, yanzu ma mun tawo mu ebo musu waya ne suka kamo mu. Sai su hau tafkansu tap tap tap, kai har sai da dai suka matsa, sai da suka ce kai mu yaran Abu Sufyan ne. Wai da suka ce da sahabbai mu yaran Abu Sufyan ne, yawwa, to sahabbai abin da suke su jira, Allah kara musu yarda, sai suka rabu da su, suka daina duka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah. Da manzo Allah sallallahu alaihi idan da sallah, sai ce da su, yana musu, yana mai yi wa sahabbai fada, ya ce id saddaqakum darabtumuha wa id kazzabakum taraktumuha. Eh, darabtumuha, yayin da suka yi muku gaskiya, suka gaya muku gaskiya, ya kuka dinga dukan su. Zancen farko da su gaya muku, suka ce su yaran Qurayshawa ne, kuma ruwa suka zo ebo Qurayshawa, rundunar Qurayshawa, shine zance na gaskiya. Amma da suka gaya muku sai kuka dinga dukan su. Amma da suka yi muku ƙarya kuma suka ce muku eh yaran Abu Sufyan ne, kuma sai kuka bar su kuka daina dukan su. Manzo Allah sai ya ce sadaqa wallahi, gaskiya suka gaya muku, da Allah na rantsi, innahu ma la Quraish, yaran Qurayshawa ne. Kaga magana ta kare, runduna ga taran ta zo, a shirya kurum. To da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da wayannan yara ƙwaya biyu, sai ya ce musu akhbirani an Quraishin, ku bani labarin Quraishawa, yaya suke ciki? Sai suka ce ai suna bayan wannan tidin rairayin wanda yake udwatul uswa, suna bayan nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamil qaum, to za ku iya gaya mana adadin su, su nawa ne? Sai suka ce kasirun, wai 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 wai, suna da yawa. Sai manzo Allah ya ce ma iddatuhum, to nawa ne adadin nasu? Sai suka ce la nadiri, a ai ba mu sani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kam yan Haruna kullu yawmin, to raƙumi nawa suke sokewa kullun? Kala sai suka ce yawman tis'an wa yawman asharan, wani wunin su soke 9, wani wunin su soke 10. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna wato mu'jiza irin ta, sai ta yi to lallai lallai rundunan nan daga 900 ne zuwa 1000, ba su wuce 1000 ba. Alayhi salatu wassalam. Sai ce da su To za ku iya gaya min a manya-manyan Qurayshawa suwaye aka fito da su yaƙin? Sai suka ce eh, akwai Utubatu, akwai Shebatu ƴaƴan Rabi'a, akwai Abul Buhturi ɗan Hisham yayan Abu Jahal kenan, akwai Hakimu bin Hizamin, akwai Naufal ɗan Huwailadin, akwai Haris ɗan Amirin, akwai Du'aimatu ɗan Adiyin, akwai Nadir bin al-Haris ta kadari wanda ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i wa itina bi azabin ta kadarin kafiri lamba ɗaya mutsiyaci shine dubi Allah ya ce ya Allah, idan abin nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi gaskiya ne, eh daga wajen ka ne, ba sai ya ce to Allah ya shirye mu mu karɓa ba, a sai ta yi in ka isa Allah ka mana ruwan duwatsu daga sama, uzu billahi, a witina bi azabin alimin, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, subhanallahi. Shi ne wannan Nadir bin Harith, gashi an fito da shi Badar, shi ma ya fito. Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibuhum wa anta fihim ya Rasulullah, Allah ba zai iya musu azaba ba, zai musu azaba ba matsawar kana cikin su. Allah ba zai musu azaba ba ne matsawar kana cikin su, kai amana ne a cikin su. Allah yana jin kunya ya musu azaba kana cikin su. Wa ma kana Allahu liyu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Eh, ma kana Allahu liyu'adhibuhum wa anta fihim wa kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Kuma Allah bai zama bai musu azaba ba muddin suna istighfari. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ne wafati na ban muku istighfari ila min kiyamati. Shine daidai da wannan zamani da muke ciki. Yawwa, istighfarin da ake yi nema na yan ɗariƙa shine muke samun sauƙi, muke samun lutufi akan dukkan abubuwa da suke faruwa, sai mu samu lutufi da sauƙi a ciki saboda masu yin istighfari albarkacin su ake ci. To kaji na bin al-Haris, akwai Zam'atu dan Aswatu, akwai Umayyatu dan Halafi, akwai shugaban rundunar Abu Jahal bin Hisham. Wannan yara ƙwaya biyu suka zayyana wa Manzo sallallahu alaihi wasallam wa'annan manya-manyan gaggagaggan ɗagutai kafirai na Qurayshawa. To ba da suka gama faɗa, Manzo sallallahu alaihi wasallam sai juyo ya kalli sahabbai alaihi salatu wassalam ya ce hazihi makkatu, ina so in ga muku ga makanan gaba ɗayanta, ga makanan gaba ɗayanta, wato gaba ɗayanta da ita da zuciyarta gaba ɗaya. Wa'annan su ne kafiran Maka gaba ɗaya, ga su sun fito. To a yayin nan, a wannan dare da aka yi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwan sama. Wannan ruwan sama sai ya zamo wato ruwa ne mai tsanani ga Qurayshawa, ya hana su gabata, dole su tsaya a gama ruwan nan sannan su ƙara so filin Badar. Shi kuma ruwan ɓangaren musulmi sai ya zamo ruwa ne mai albarka mai alkhairi, ya tsarkake su da wannan, Allah ya tsarkake su da wannan ruwa, ya tafiyar musu da dauɗa shedan, ya kuma shimfiɗa musu ƙasar ta shimfiɗa, wato rairayi ya yi tsandauri, digadigai sun tabbata, wato an shimfiɗa musu masaukai, sannan zukatansu ta yi ƙarfi, ta samu rabi'i da saukar wannan ruwan sama. Sannan ya ba su dama su gabata su je su samu guri wanda yake shi ya fi dacewa. Wannan ruwa da ba a yi shi ba, ta yiwu su kafiran Qurayshawa su riga zuwa fagen dagar. Idan suka riga zuwa fagen dagar, su za su zaɓa a fagen dagar ina ne ya fi dacewa su kama. Ka gani? To da aka sai Allah ya kawo wannan ruwa, wannan ruwa sai ya tare su, ya zama da dole su tsaya a gama wannan ruwa ya kafe sannan su gabato filin daga. Su kuma sahabbai ɓangaren da suke rairayi ne, da haka ba zai hana su komai ba, bari ma dai zai sa rairayin nan ya samu tabbatuwa, ya yi sanyi, sannan wanda janaba ta kama su su yi wanka, wanda za su sha ruwa su sha. Sannan zukata da suka fara raurawa kan cewar kishirwa ma kaɗai ta ishe mu a cikin wannan yaƙin, to yanzu wannan dauɗa ta shedan Allah ya tafiyar da ita, zuciya ta samu ƙarfi, ta samu fawa. Da haka Zala sallallahu ya motsa da rundunarsa don ya riga mushrikai zuwa ruwan Badar, don ya zai tsare su, wato kada su riga shi sauka don su tare wannan gurin da ruwa yake. Zala sallallahu ya sauka a lokacin isha, ya sauka a bayan ruwa daga ruwayen Badar.
Ruwayen da suke gurin Badar, manzo Allah sallallahu sai ya da sansani a bayan su, bai tsallaka ruwayen ba. To da manzo Allah sallallahu ya sauka a nan, to ɗaya cikin sahabbai ana ce mishi Hubab bin Munzir, a matsayinsa na ƙwararren soja sai ya tashi, masanin yaƙi, sai ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, a ra'aita, ka bani labari, hazal manzila, nan masaukin da ka sauke mu, a manzilan anzalakahu Allah, masauki ne da Allah ya saukar da kai, wahayi ne Allah ya ce a sauka nan? Laisa lana an nataqaddamahu wala nata'akhkhara anhu, ba mu da damar da za mu gabace shi ko kuma mu koma bayan wannan gurin. Am huwa ra'ayi wal harb wal makida, ko kuma ra'ayi ne da dabarun yaƙi da shirin yaƙi? Ala sai manzo Allah ya ce a'a, ba Allah ne ya ce mu sauka ba, ra'ayi ne da dabarun yaƙi da shirin yaƙi. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, inna hadha laysa bi manzilin, to nan ɗin nan dai bai dace mu sauka a nan ba. Shawarar da nake gani, fan habbin nas, ka zabura da mutane, hatta na ciya adna ma'in mil qaumi, har sai mun je wato koma bayan ruwan daga mutane, zama ruwan da mun sa shi a bayan mu, muna gaban ruwan, mu sauka a gurin. Idan muka sauka sai mu kafar da ruwan da yake gaba, ma'ana wannan ruwan da muka sauka a bayansa, hanyoyin da yake sakin ruwa su tafi shauran 'yan gulabe da suke gurin, wanda Ƙuraishawa ko da mun sauka a nan, in dai mu tare wannan hanyoyin da ruwan yake bi ya isa wa'annan 'yan gulabe ba, Ƙuraishawa suna da ruwan da za su dinga sha. To sai mu je hanyoyin duk da wannan ruwan yake bi ya tafi wa'ancan 'yan ƙananan gulabe din, 'yan ƙananan rijiyoyin da suke a filin Badar, sai mu je mu tattoshe su, ya zama wannan ruwan da muka zauka shi kaɗai ne ruwa ƙwaya ɗaya tallin tal wanda za ka iya shan ruwa. Kaga kenan mun shiga gaban ruwan, ruwan ya zama namu za mu sha, su kuma ba su da ruwan da za su sha. Allah akbar, kaji wannan ƙwararren soja bawan Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka dan ya buɗe ƙofar koyawa mutane ɗaukan shawarar wato jama'ar su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi cewar wa shawirhum fil amri, ka dinga shawartar su a cikin lamari, alayhi salatu wassalam. Yace da haka idan muka tare wa'annan ruwa, shikenan za mu yaƙi wa'annan mutane, ya zama muna shan ruwa su ba sa sha. Zala sallallahu alaihi ya ce laqad asharta bir ra'ayi, kai Hubabu bin al-Munziri, kayi nuni da ra'ayi mai kyau, wannan abin da ka kawo shi za mu kaji sayyidul mutawazi'ina alaihi wa alihi salatu wassalam, shugaban masu tawazu kenan. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zabura daga rundunar ne, ya ce a tashi a je kusa da ruwan nan da yake kusa da magauta din. Manzo sallallahu alaihi ya sauka a wato kamar misalin ko 12 dare kenan ko sama da haka. So da haka sai aka dan wato kafe wa'annan, aka dan haka wani dan tafki inda za a dinga shan ruwa. Sabai suka dan haka dan tafkin su inda ruwan Badar zai gangaro, ya zama suna ɗiban ruwa suna sha. Shauran duka yan gulaban da suke gurin sai suka tattoshe, ya zamana ruwa ba a ƙarasawa, kamar yadda Hubabu bin Munziri ya sanar. Wato a daren ma da aka isa gurin sai da aka yi wannan aikin kafin gari ya shiga. To a ina aka yada sansani? Saboda haka bayan musulmi sun sauka a wannan guri, Sa'ad bin Mu'az, Allah ya ƙara mishi yadda, sai ya ba da shawara ya ce ya Rasulullah, lallai lallai a ɗan gina wani sansani inda za ka yi wato gun da za ka yi jagoranci, a ɗan gina maka wani guri wanda ya zama nan ne za ka dinga shiga kana tsara al'amuran da za a dinga wato gudanarwa a fagen daga. Ya ce ya Rasulullah, ya kamata mu gina maka wata ƴar tamfol, ƴar jawaska wadda za ka kasance a ciki. Saboda haka mu ɗan samu waɗanda za su tsaya a gurin, mu kawo maka kuma abin hawanka a gurin. Saboda haka mu je mu gamu da mayaƙan makiyanmu. In Allah ya buwaya mu, ya ba mu nasara akan makiyanmu, hakan shine abin da muke so muke fata. Idan kuma akasin haka ne ya samu wanda ba ma fatan haka, to shikenan sai ka zauna akan abin hawanka, Saboda haka sai ka koma gida ya Rasulullah, ka liski wanda suke bayan mu, wanda muka bar su a Madina ba su tawo yaƙin nan ba, sai ka je ka risku da su, domin ya annabin Allah, akwai wasu mutane da suka yi jinkiri ba su zo yaƙin nan ba, ba mu fi su san ka ba. Wa'annan da sun san yaƙi zaka gamu da shi, su ma ba za su yi jinkiri ba, da su ma sun fito. Da haka sai ka koma wajen su ya Rasulullah, Allah zai baka kariya da su, za su yi nasiha gare ka, za su yi jihadi tare da kai, mu kuma shikenan mun yi shahada. Kaji yadda sai na Sa'ad bin Mu'az ya kawo wannan shahada. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayyabo na alkhairi gare shi, ya mishi addu'a ta alkhairi. Sannan saboda haka musulmi suka gina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wato rumfa akan dan tudu, wani dan tudu na rairayi wanda yake dan maɗaukaki, da yake ɓangaren arewa maso gabas a fagen dagar. Saboda haka kuma manzo Allah sallallahu daga wannan rumfar yana hango filin da za a yi dagar, duk abin da yake gudana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gano. Saboda haka kamar yadda aka zaɓi wasu jama'a daga samarin Madina wanda Sa'ad bin Mu'az zai jagorance su su yi gadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dai ba za a tafi gaba ɗaya ba, a tsaya a bakin wannan rumfa ya zama ana gadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga fagen gurin dagar, ya je yana nunawa da hannunsa cikin mu'jiza, yana cewa a nan za a kada wani gobe in Allah ya da, a nan za a kada wani gobe in Allah ya da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana yin sallah zuwa wani kututturiyar dabino na bishiya a sananka. Musulmi suka kwana a wannan dare, wato ransu a nitse, kai ba ka ce wai wai yaƙi za a yi gobe ba, wato sasanni sun musu haske, aminci da nutsuwa ta lulluɓe zukatansu, sannan kuma kai har ma wani ɗan hutu aka yi. Kaga dai gobe za a yi yaƙi, amma ina ayi da aka ɗan huta. Saboda haka suna fatan za su ga bisharori da Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala ya musu da idansu in Allah ya kai mu wayar gari, domin bacci ne ma ya ɗauke su saboda tsabar aminci. In ji Allah ta Allah sai da ya gaya wa sahabbai wannan ni'ima da ya musu. Allah ya ce izu ga shi kuma nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku tuna lokacin da annu'asa gengedi bacci ya lulluɓe ku amanatan minu, saboda tsawar aminci daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Gobe za a fita daga, ga makiyan ku can akan wani ɗan tudu, ɗan tazarar da kuke da su babu nisa, amma kuma a ce kun kwanta kun yi bacci, kai wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka saukawa da sahabbai bacci, ku kwanta ku yi baccin ku, dan ma kan ma gobe a tashi ya zamana gashi za a kafa yaƙi, ga gajiya, gashi kun yi aiki, gashi ba su bacci ba. A kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a saukan musu da bacci dan aminci daga gare shi. Allah ya ce wa yunzila alaikum minas sama'i ma'an, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukan muku da ruwa daga sama, ruwan sama kenan, yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da wannan ruwa, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, dan Ubangiji ya tafiye muku da dauɗa shaytan, domin wasu ku suna ta cewar ga janaba ta same mu, gashi babu ruwa, gashi yanzu za mu gabta yaƙi, yanzu ruwan sha ma ya karanci, yanzu ya za mu. To wannan kai kawo da wasu wasi da shaitan yake ta kai kawo a zukatan ku, da maza da ce inna shaytana yajri min ibn adam wajra dami, shaitan yana gudu a jikin ɗan adam irin yadda jini yake gudanawa. To dan wannan ya kau, dan wannan ya tafi, in ji Allah, wal yarbida ala qulubihim, Allah ya ce dan kuma Allah ya kulle zukatan ku, su tsaya kyau, su daina raurawa, su kafu, su tsaya tsam cewa za a fita a yaƙin nan ba tsoro, babu koma ba. Wa yusabbita bihi al-aqdam, Ubangiji ya yi haka dan ya tabbatar da digadigai in an fita gaban yaƙin nan ba gudu ba ja da baya, sai inda aka tsaya al'amarin yaki ya tiki. Wannan aya tana nan ta 11 cikin suratul Anfal, wanda an yi wannan abin da na faɗa ɗin nan a daren Juma'a 17 ga watan Ramadanu a shekara ta 12 daga hijira. Abu da manzo Allah sallallahu alaihi ya fito wannan yaki na Badar a shekara ta 8 ga watan, wato watan azumi kenan. Wasu suka ce a'a, 12 ga watan azumi aka fito. To wannan da abin da ya faru ya faru a 17 ga watan Ramadan, wato daren, wato jiya kenan da muka karatu na biyu a yaƙin Badar din, a nan aka yi wannan lamari. Da haka a nan za mu kwana insha Allah, Sai gobe kuma za mu ji su kuma rundunar Maka wani irin shiri suke, a wani hali suke, yaya al'amarinsu yake kasancewa. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun na alkhair da bukatun masu sun bukatun su da mu. Allah ya karɓi ibadun mu albarkacin wayannan runduna. Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu Najeriya da Kano a keɓe da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wannan cuta da wannan annoba, Allah ka yi mana maganinta, Allah ka ɗauke mana ita, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم على هادي حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.